Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya, za ku ji cewa gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce zai yi sulhu da 'yan bindiga idan har za su iya ajiye makamansu. Haka zalika, za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnati kan almundahana da kuɗaɗen da aka ware wa ɓangaren lafiya a kasafin kuɗin shekarar 2025. Yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce zai yi sulhu da 'yan bindiga idan har suka ajiye makamansu. Gwamnan ya ce amma sai 'yan bindigar sun daina kashe mutane kuma sun ajiye makamansu, sannan za a iya yin sulhu da su. A hirarsa da BBC, Gwamnan Dauda ya bayyana cewa ba wai ba za a iya yin sulhu da 'yan bindigar ba ne, amma ko da za a yi sulhu da su dole ne a yi gaskiya a kan lamarin. Akwai da yawa waɗanda aka cutar da su, wasu an kashe iyalansu, wasu matayensu, saboda haka sai an duba me za a yi masu, saboda sun rasa dukiyarsu, ba wai kullum a ringa fifita 'yan bindiga kawai ba. Gwamnan Dauda ya bayyana cewa suna samun nasara a yaƙin da suke da 'yan bindigar, inda a yanzu an kashe 'yan ta'adda fiye da 50 a ranar Juma'a a garin Tungar Fulani wajen Zurmi da Shinkafi. Akwai manya-manyan kacalloli da yanzu haka sun tafi lahira, waɗanda suke tare da Bello Turji, akwai Sani Mai Nasara, Sani Black, Kacalla Auta, Audu Gajere, Ɗan Kabiru Jangero, Ɗan Gajere da ma makusantansu, duk an hallaka su, a cewar Dauda Lawal. Gwamnan ya ce wannan nasarar da ake samu za a ci gaba da samunta har sai an kawo ƙarshen lamarin, ko dai su ajiye makamansu ko kuma mu ci gaba da farmakinsu. A baya dai gwamnan jihar Zamfaran Dauda Lawal Dare ya sha nanata cewar har abada ba zai yi sulhu da 'yan bindigan daji ba. Yayin zantawarsa da BBC, gwamnan ya ce ya ɗauki wannan matsaya ne ganin cewa a baya an sha yin sulhun da 'yan bindigar, amma ba sa mutunta alƙawuran da aka yi da su a baya. An yi sulhun nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, amma an kasa cimma abin da ake so a cimma, inji gwamnan. Duk da iƙirarin hukumomi na yaƙar 'yan bindigar a yankin arewa maso yammacin, kusan a kullum sai an kai hari musamman a jihohin Zamfara, Katsina, Sokoto da Kaduna. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi da matsalar tsaro ta fi ƙamari a faɗin Najeriya, inda ɓarayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa, ga kuma sacewa ko ƙwace amfanin gona da manoma suka shuka. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran Kunnen Kanawa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnati kan almundahana da kuɗaɗen da aka ware wa ɓangaren lafiya a kasafin kuɗin shekarar 2025, inda ya ce ya tuna da abin ban dariya da ya faru a baya wanda aka ce ƙwari (macizai) sun ci kuɗaɗen gwamnati. Atiku ya jaddada cewa dole ne a hana irin waɗannan abubuwan faruwa da kuɗin gwamnati, musamman ma da kuɗaɗen da ake warewa don kiwon lafiya. A yayin da ake fuskantar matsin tattalin arziki da kuma ƙarancin tallafin ƙasashen waje ga ɓangaren lafiya, Abubakar ya buƙaci a samu gaskiya da riƙon amana Wajen amfani da dala biliyan 1.7 da aka ware wa ɓangaren lafiya. Ya buƙaci a samar da hanyoyin bincike da lissafi domin tabbatar da cewa ko kwabo ɗaya daga cikin kuɗaɗen ba su salwanta ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya soki yadda gwamnatin ta kasa ta fitar da cikakken bayani kan yadda za ta kashe fiye da dala biliyan 1 a ɓangaren kiwon lafiya a matakin farko. Ya bayyana cewa saka hannun jari a kiwon lafiya matakin farko yana da matuƙar muhimmanci wajen samarwa 'yan Najeriya da ingantattun asibiti, amma bai dace ba a raba waɗannan kuɗaɗen ba tare da bayyana yadda za a yi amfani da su ba. Gwamnatin tarayya ta samar da shirin kashe dala biliyan 1.7 a ɓangaren kiwon lafiya a matakin farko, ban da Naira tiriliyan 2.48 da aka riga aka ware a kasafin kuɗi, inji Atiku. Atiku ya kuma soki gwamnatin da rashin ware kuɗi domin gina sababbin asibitoci ko inganta waɗanda ake da su. Ya ce wannan yana nuna alamun yiwuwar satar kuɗaɗe ko almundahana. Gwamnatin ta ce za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne don inganta harkokin kiwon lafiya da kuma ɗaukar sababbin ma'aikatan lafiya da malamai tare da horar da su. Amma Abubakar ya ce gwamnatin na da tarihi na rashin iya tafiyar da kuɗaɗen jama'a, musamman ma a fannin jin daɗin al'umma. Don haka ba za a yarda da bayanan gwamnati ba tare da tabbataccen tsarin lissafi ba. Abin da zai yi wuya a yarda da wannan iƙirarin na gwamnatin shi ne saboda tarihin da take da shi na yaudarar 'yan Najeriya game da saka hannun jari a fannonin ci gaba na al'umma, inji Atiku. Ya kuma nuna rashin gamsuwa da yadda gwamnatin ke iƙirarin inganta asibitocin gaba da sakandare, alhali da dama daga cikinsu ba su da wutar lantarki mai ɗorewa. Gwamnatin Tinubu ta gaza a ɓangaren kiwon lafiya sakamakon rashin wadatattun kuɗaɗe, manyan cututtuka da ke addabar kiwon lafiya matakin farko. Har ila yau ya caccaki matakin da gwamnatin ta ɗauka bayan Amurka ta janye tallafinta na maganin cutar HIV, yana mai cewa Naira miliyan 5 da gwamnatin ke shirin warewa ba zai wadatar ba. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine karin ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.